Barka da zuwa tashar Tsakar Gida. Ba Ashir na Goma kaɗai ya kamata a kai asibitin mahaukata ba, har da Aisha Tsamiya, in ji Khalid Ma'azi Izala. Wani rubutu na wani ma'abucin shafin Facebook mai suna Khalid Ma'azi Izala ya ɗauki hankalina, inda yake bayanin cewa ba Ashir na Goma kaɗai ya kamata a kai asibitin mahaukata ba, har da Aisha Tsamiya. Sakamakon wani ikirari da ta yi da a cewarsa mai matsalar ƙwaƙwalwa ne kawai zai yi irinsa. Khalid ya fara da rubutun nasa kamar haka. An ce ciwon hauka ya kama darakta Ashir na Goma. Na ce idan za a kai shi wajen magani a haɗa da Aisha Tsamiya. Jiya nake karanta wasu labarai wai Aisha Tsamiya ta faɗa a cikin wata hira da aka yi da ita cewa sama da maza biliyan 1 ne suka zo neman aurenta. Na ce lalle ba a taɓa yin 'ya mace mai farin jinin ta ba kenan a tarihin duniya baki ɗaya. Ƙididdiga ya nuna cewa 'yan Najeriya gaba ɗayanmu, mazanmu da matanmu, yaranmu da manyanmu, mutum biliyan 200 ne. To kaga kenan adadin yawan masu neman auren Aisha Tsamiya ya ninka adadin yawan 'yan Najeriya sau biyar. Bugu da ƙari, adadin waɗanda suka zo neman auren Aisha Tsamiya ya kai wa mutanen ƙasashen Najeriya, Nijar, kamar Chad, Ghana, Togo, Burkina Faso, Kenya, Morocco, Tunisia, Algeria, Ethiopia, Egypt, Congo, Tanzania, Uganda, Sudan, South Africa, Gabon, Libya, Mauritania, Congo, Namibia, Botswana, Mali, Angola, Somalia, Zambia, Mozambique, Zimbabwe, Liberia, Madagascar, Senegal, idan an haɗa su waje guda. To ai kaga sai mu yi addu'a da ita da Aishar na Goma, Allah ya ba su lafiya. Da fara da na ga wannan labarin, na zata labarin ƙanzon kurege ne, domin ban taɓa gani ta wallafa a shafinta na sada zumunta ba, ko na ga bidiyon ta da bakinta, ko in ga labarin a wata majiya mai ƙarfi da ba za su iya yi mata ƙage ba. Mafi yawanci nakan ga batun maza biliyan ɗin ne a shafukan Facebook da ƙananan blogs. Na zaci zalunci ne na masu ƙirƙirar ƙarya su danganta ga jarumai. Hakan ya sa ne bincike kan lamarin. Inda kuwa nake cibis da wata tsohuwar hira da aka yi da ita shekara 2 da suka wuce, inda ta yi wannan ikirari da bakinta a wata ganawa da ta yi da manema labarai a gurin wani taro na Arewa Filmmakers a shekarar 2019.
Wai Aisha Aliyu Tsamiya, da yawa daga cikin 'yan fim ɗin nan wasu ana ganin sun taɓa aure, wasu kuma 'yan mata ne. Ke a wani rukuni kike?
To, ban taɓa aure ba gaskiya.
Ya zuwa yanzu duk waɗanda suka fara fina-finai za ki ga wasu akan tai musu roshin masoya su ta shigowa, wasu kuma sai ki ga masoyan ba sa shigowa, ana ganin 'yan fim ne wasu ba su gamsu da tarbiyyarsu ba. Ya zuwa yanzu nawa ne suka kawo miki tallan haja ko proposal na neman?
Biliyan 1. Biliyan 1 ne suka
Nawa kika amince da su?
To, wannan kuma na bar wa zuciyata. Wanda na amince, a'a.
A matsayinki na celebrity wadda har kika faɗi miliyan 1 ne suka zo.
Biliyan 1 fa, biliyan 1 na ce, ba miliyan 1 ba
A cikin biliyan 1 nan nawa kika amince?
So, ai duk mutumin da zaka so guda ɗaya ne, in aure zaka yi ma guda ɗaya zaka aura, tunda mace ce ni, da a ce namiji ce ni, to in nayi aure guda ɗaya zan iya auren guda huɗu. To ni kuma mace ce, dole guda ɗaya zan zaɓa a cikinsu.
Ya zuwa yanzu har yanzu baki ga wanda ya
Sai dai wani abu ɗaya da za mu iya mata uzuri da dariya da take ko a lokacin tattaunawar. Mai yiwuwa raha ta ɗauki lamarin. Amma inda ta yi kuskure shine saka raha a lokacin abu mai muhimmanci. Ganawa da manema labarai abu ne da ke buƙatar ka yi taka tsantsan da kalaman da zaka furta. Duniya ce za ta ji, kuma ko me ya fito daga bakin wanda ake tambaya, duniya ba za ta taɓa ɗaukarsa a wasa ba. Da fatan Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya, ya tsare mana mutunci da imaninmu.